Lema mafita PDP.
Ku fito za na fito nema a kori yunwa dan ni na shirya.
A kori yunwa talakawan Mu je jihar Kebbi.
Mu gano yadda gwamna ke kishin gida.
Ga al'ummar Kebbi.
Mu gano ayyuka na babban mai gida.
Ai ni Ƙwarin gwiwa na haka ƙarami.
Da ka jajirce.
Saboda abin da ni magana ba shi aka ba da ansa ba.
Ba ka ɗau darasi ba?
A darasi na mi? Ni akwai darasi wanda ban ɗauka ba cikin siyasa yanzu. Sanin Dododo kaza kaza bai da asuli. Sanin Dododo an kan mai shi da mace an yi waye. Ba ganganu ga sunan ɗai. Wai ana ganin kamar wai an haka wai kamar shi zai hana min in zo in yi magana. To ba a san cewa an toshe kan buddari ba. Ka san buddari in ka toshe mai kai baka hana mai tusa.
Allah ya sani, yau a ce ni Nasiru Lungu ne a gwamna da kyar zan iya wannan aikin da yi. Saboda haka na tabbatar mutanen jihar Kebbi za su baka shaida. Kai ba mu taɓa samun wannan da muka kuma gida mu yi hadda mun shari irin yanzu ga irin samun Dr. Nasiru Abdullahi Gwandu ba. Ƙaura Abdullahi Gwandu ya kawo muna yanzu ga sai in hita da mota ta in tafi Kalgo ba tare da na ma buɗe wuta da daddare kenan, ba tare da na buɗe wutar mota ta ba. Shi ma ci gaba na don ƙarin kula da harkar tsaro. Ƙaura Abdullahi Gwandu ya kawo muna ci gaba na kawo mega schools, ana nan ana gina su inda ɗan talaka bai da ko sisi, in dai haziki na za a zaƙulo shi daga cikin gidansu a kawo su a haɗa su a ba su ilimi kyauta daga primary school har tertiary.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta ramamme ya tsokani mayi na ce eh kun ce a'a to sai ya kenan. IMS ce raba gadama eh IMS Online TV nake nufi zakekkiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yada labarai ta IMS shakundun ce komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service birnin Kebbi korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.
Ko ɗiba da zafi dai to ya sa a bakin shi in ji Hausawa. Domin kuwa arina an saci zanin mahaukaciya. Dama masu iya karin magana dai na cewa idan ka san me za ka faɗa to tabbas baka san me za a mayar maka da shi ba. Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin sharhin kafafen sadarwa. Madalla, shirin sharhin kafafen sadarwa shiri ne na musamman wanda zai dinga zuwa muku a wannan gidan talabijin na yanar gizo mai suna IMS Online TV tare da ni Yahaya Abubakar. Kar dai ku manta ku shiga ciki ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Yanzu kuma sai ku biyo mu sannu a hankali domin gani yadda shirin za ya kasance. Idan dai ba ku manta ba, a makon da ya gabata dai ne kakakin jam'iyyar PDP Alhaji Sani Dododo ya bijiro da wasu jawabai masu ƙalubalantar jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kebbi a wata zantawa da ya yi a gidan rediyon Najeriya na Equity FM. To sai dai kalaman na Dododo a iya cewa sun bar baya da ƙura, domin kuwa tuni Honorable Nasiru Lango, babban mashawarci na musamman ga gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris fannin tsofaffin ciyamomi da kansiloli, ya fito shi ma a gidan rediyon na Equity FM inda ya feɗe mana biri har wutsiya. To koma dai menene, jama'a ne za su yi alƙalanci game da wannan dambarwar.
Wa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da ci gaba da kasancewa da wannan gidan rediyo na Equity FM a birnin Kebbi. Karfe 9 lokaci da za mu kawo muku shiri na musamman tare da kakakin jam'iyyar PDP na jihar Kebbi, Tambarin Gwandu, Alhaji Sani Dododo. Mun zauna da shi a daidai wannan lokaci kai tsaye a ɗakin watsa shirye-shiryen wannan gidan rediyo domin mu tattauna batutuwa masu tarin yawa, musamman wanda suke da alaƙa da jam'iyyar PDP da kuma kalamai da ya saba na gyara kayanka a matakin gwamnatin tarayya da jiha. Yau ma ga mu cikin yadda Allah cikin wannan shiri na sa'a guda za mu gabatar, da fatan za a biyo mu sannan hankali domin jin yadda za ta kaya. Alhaji Sani, ga ka ga masu sauraro, bisa al'ada kamar yadda muka saba a yi sallama da al'umma.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Na'am.
Bari mu yi waiwaye wanda aka ce adon tafiya.
Na'am.
Wata ɗaya Da 'yan kwanaki da suka gabata ka gabatar da shiri makamancin irin wannan na tsawon sa'a guda a wannan gidan rediyo. Wannan tattaunawa ta baya da ƙura. Ali Sani, me zai ce dangane da martani da ya sha dama da hauni, gabar da yamma, kudu da arewa?
Wato 'yan uwana al'ummar jihar Kebbi, musamman 'yan jam'iyyar PDP. Bayan na zo na hira, martani iri-iri daban-daban. Abin ma sai in Nijar sai ya bani dariya. Na tabbatar da Allah so ga wannan lokaci wanda suka mai da martani a cikin jihar Kebbi 'yan APC suna kusan kai fiye da mutum 20. Duk ga Sani Dododo. Da zo nan ban ɓaci kowa ba. Ba a sunan kowa ba. Ina magana ne a madadin abin da jam'iyya ta umarta in zo na yi magana. Akan abin da Bature ke ce ma issues. Matsaloli. Amma ba wai in zagi wani ba ko in aibanta wani ba. To amma maimakon a bani ansa ko a faɗa ma jama'a, sai ka zo an ka cikin hasali ma akwai ɓangaren guda biyu da sun gaban dariya. Akwai wani cikin wanda mai da martani ya ce wai bashi da aka bi na yana cika tirela. To gaji Umar, saboda Allah bari in tambaye ka. Ko cikin Qur'ani ayar bashi ta haiko wace tsawo? Ka gane?
Na'am.
Kuma shi bashi shin ni Sani Dodo ni dai aka bi bashi? To kuma in ma bashi aka bi na. Ko ba ka ba? Ya ce daga bakin abin har zuwa tsohon gari har zuwa yara masu yan ƙananan, to ai suna nan dukansu. In akwai wanda ni tauri ne na ashi bashi, ai akwai hanya biyu ta neman bashin a biya ka ko. Na ɗaya, ka je kotu ka ce ana bai wani bashi. In ni ta an ka tabbatar an biya na bashi, in ina da sai in biya, in ban sai in ɗauki lamuni ga kotu in ce a bani lokaci zan zo in biya. Ba ta magana farko ba. Magana ta biyu shine a zo ku samu su jama'a, to Allah ku tuku iska wani ku ce ku Allah ya bani bashi da shi bi na. Kuma ai shi bashi hanji na.
Kuma
ina ganin ko wanda ya ce ana bi na bashi, ko shi ana bi na bashi, Allah ya yarda. Inda ga rayuwa ta. Kuma shin hazali ma yanzu akwai gwamnati da ta fi kowace cin bashi irin gwamnati ta APC? So kaga ashe magana abi na bashi magana ce ta dariya. Na ɗaya kenan. Na biyu, abin mamaki, wanda aka kakakin jam'iyyar APC shi nika zaton ma ya zo shi dubi abin da nace. Cikin magana ta nace duk Najeriya jihar Kebbi ɗaya aka ba da kilomita guda naira biliyan 1 da miliyan 300. Sai ce ba haka nan na ba. Ga dalili kaza, ga dalili kaza. Amma sai an kai wuf, Sanin Dododo kaza kaza, bai da asuli, Sanin Dododo an kan mai shi da mace, an yi waye ba ganganu ga sunan ɗai. Wai ana ganin kamar wai haka, wai kamar shi zai hana min in zo in yi magana. To ba san cewa an toshe kan buddari ba. Ka san buddari in ka toshe mai kai baka hana mai tusa ko?
Kuma eh.
Wala toshe kan buddari na an kai. Ka gane? Abin da abin mamaki, wannan da wannan magana ba shi da ruwa shi kai fa.
Kuma
A ƙwarai da gaske. Ka ko san ba shi da ruwa bala'i na.
Harka ta
Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ka bashi da ruwa ranar alƙiyama zai ta da shayayen jiki. Kuma tunan duniya sai Allah ya sa alamu sun bayyana gare. To alhaji, wanda a haka ni don ɗaya da yanzu manyanci ya kama daga ya'ya da jikoki, ni wa annabi waɗari alhaji.
Kai ma ba kyalle ba ne.
A wala ba kyalle nake ba, amma saboda shekaru da lokaci, kaga ba dai ka tsaya kana yanzu nan ina zage zage ba. Eh, na wuce nan. Amma inda su sun kai bani mamaki ƙwarai da gaske. Guda shi kuma in ka ga ka haɗu ne war kasa an sa allo cikin jika hilo, wai to san dodo me na hakina, to me na hakkin mini? Don na zo na ce ga abin da a gyara kaza, shi mina haci shi zo shi mina haccin da ni mai. Kuma ka dubi mutum ka ce mina haki, kaga ba kalmar kwareta ba.
To amma wannan martani da aka mayan maka, akwai wani darussa da ka kwasa a ciki, misali inda kai kuskure an lura ka gyara, da kuma inda kama aka kara ma ƙwarin gwiwa?
Ai ni ƙwarin gwiwa, ai ni ƙwarin gwiwa na haka ƙarami. Saboda abin da magana ba shi aka ba da ansa ba.
Ba ka ɗau darasi ba?
Darasi na mi? Ni akwai darasi wanda ban ɗauka ba cikin siyasa yanzu. Duniya mi abba a cikin gidan siyasa. Ba duk kalmar da aka yi wadda aka ce ma ɗan adam mai muni an ce mi gidan siyasa. Banda saboda ɗan siyasa nake.
Kuma ka shanye.
A ƙwarai da gaske.
Ka shirya mata.
Amma abin da ka so su masu wannan su sani cewa yanzu siyasar da aka yi yanzu an hito daga analog an koma digital.
Ta jahiliya ta
Ta jahiliya ta aka cewa da wai sai a ce mutum o ai ba a san asali ne ba ko bai da uba ko waye, wannan an wuce wannan. In ka tuna Gambo Sawaba ta zo Shagari ta ce Shagari dan bayan lacin daji na waye waye, wani kuma ce kuma Sardauna kaza kaza, kaga dole ina an wuce wannan yanzu. Kai yanzu magana aka yi on issues, zo an magana. Wannan shine gaskiya al'amari game da abin da ya gabata. Kuma ina kira ga masu mai da martani don Allah su dubi min zando da ya ce sai su ba da ansa. In na gamsu ko jama'a sun ka gamsu, masu sauraron mu su ka alƙalanci, ni ba ni ba. Amma ka zo ka iske ni ka ce ni zaka, kaga wannan ya zama kuskure, ya zama abin nan, ya zama abin nan, ya zama ƙauyanci, ya zama wauta, ka gane, kuma ya zama abin da ake ce ma rashin tahwadi. Wannan kenan.
Yanzu da abin da ya gudana, Ko a jikin kawai da kunama ta harbi kasko?
A sha, wallahi ni ka sani. Wallahi duk kamar a ce iska na zo ya buge ka haka in ya wuce, kana ji wani abu ba sai ba. Wannan abubuwan su ne gishirin siyasa.
Bari mu jingine, yau ka taho da abubuwa masu tarin yawa. Babban abin da ke tunkarar ƙasa Najeriya yanzu haka shine batu da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya mika ƙuduri gaban majalisar dattawa na gyaran dokar haraji. Me jam'iyyar PDP ta hanga game da wannan ƙuduri da shugaban ƙasa ke so a sauya fasalin yadda ake karɓar haraji da rarraba shi tsakanin jihohi? Sannan matsayinka na ɗan ƙasa, wani mizani ka sa wannan batu na fahimta?
A iya fahimta ta ko a fahimtar jam'iyya ta. In karo magana farko ma wanda ya fara hitar da magana cewa ya kamata a dubi harkar harajin ne shine shugaban wannan tafiya ta mu ta jam'iyyar PDP, dan takarar mu na shugaban ƙasa a zaɓen da na gabata, Wazirin Adamawa. Shi mutum na farko wanda ya fara cewa ya kamata a dubi abin nan. To wannan da ya ce ya kamata a dubi abin nan, ni ban yi gaggawa ba, sai na ƙoƙari na samu kwafi na harajin. Wannan shi a wajen kwafi 100, feji 100 yana da shi. Sannan ya ƙunshi abubuwa da dama. Wannan haraji, bari in baka bayani ne yadda yake. Kamar yadda musulunci ya ce giya da caca. Ka san musulunci, Alkur'ani ya ce giya tana da riba, amma ribar ta bata da unwani. Haka nan caca, ita ma tana da riba, amma ribar ta bata da unwani. To haka wanga haraji shike. Rashin unwani ne ya unwani ne yawa, musamman ga arewacin Najeriya. Ina da ka fahimta. Cikin abin da na karanta, abin ban mamaki har da magana gado, wanga gado da Allah ya raba. Saboda wa a samu sauƙi wurin gado, Allah ya raba gado da kai ne. Ko ba gane ba? Yace ya mace ga abin da za a bata, ɗa namiji ga abin da za a bashi, ɗan ammi gashi, uwa gata, uba gashi, namiji gashi, mace gashi. Allah raba don ɗaya a rage ma jama'a hitina. Amma duk da haka kuma hitinar har ba a barta ba in ka tuna. Wai gadon ga har da shi in an kai kuɗi yanzu kotu na rabon gado, misali kamar a ce an kai miliyan 50 ko 20 ko 10 ga alƙali. To su ma kansu wai sai an biya haraji. To kaga in ma haka na aka son a yi, a biɗi malaman addini. Shin irin wanga abu, to Allah musulmai, tunda kuna mu mun kai na arewa, shin kuma ko sun kudu akwai musulmai, ƙasar Yarbawa da sauransu. Shin shi an zo rabon gado, tunda mu da gadon ga kuma gaskiya na, shin an ce rabon gado ana iya ba da, ana iya mai sa mai VAT ko a sa mai tax? Kaga ba a yi wannan ba. Sai an ka zo ana sauri kuma, wato an riga an ramu mu Najeriya kuma ko renin wayo yan arewa. Da an zo an samu gaba da kala sai a ce ai sauri. Cikin kwana 2 an ka so a yi karatu ga a ƙare. Sai da jama'a sun ka da balli. An ka ce wala atabo ba yadda, saboda an gano abin nan bai da amfani ga mutanen arewa. Kuma shugaban ƙasa da masu ba shawara ya kamata su yi aiki da wani abu. Gwamnonin APC ba su sun kai yawa ba. To sai sun ka haɗu a State Council ta Council of Economy. Wannan wadda tattalin arziki ta ƙasa.
Majalisar tattalin arziki
Sun ka ce gaskiya harajin ga suna buƙatar shugaban ƙasa ya sa a sake duba shi. Na ɗaya kenan ko? Aka gama gwamnonin arewa da sarakunan mu gaba ɗaya da malaman mu da duk sarkin da aka arewa mai ilimi na, malaman mu na addini masu ilimi na, na zamani da na islamiyya, duk an ka haɗu an ka ce to okay, gaskiya abin gana da haɗari gare mu arewa. Misali yanzu MTN sai da kusa ɗinta na Lagos. Wai yanzu in ɗan abin da kai an ka ɗebe ma VAT na MTN can an haka yi Lagos, ba nan kai ba. To da nan ba ta da headquarter office. Suka ce a tabau ba su yadda ba. Banki in zai baka caji sai da kwantar bankuna duk suna can Lagos, duk can aka kai. To mu nan Kebbi da ba mu da ko kan wani yin mangwaro, Alhaji, in an ka ce a to a ɗebe, to mu da me an ka ba mu? Wata ran ba an ba sai gwamna ya zan bai albashi. Wagga lura ha, kai ɗan APC mai wani kabur kabur, ka sani har da kai bone ya cika in yayi ta yi wallah. Wagga lalura ba ta da kyau. Saboda haka ya kamata yan arewa gaba ɗai da sanatocinmu, babban abin da ma ƙara ban takaici. Duk ga magana ga wasu sanatocin mu ƙala ba su ce ba, har da na PDP wasu ba su ce ƙala ba. Magana ta gaskiya ce. Har sanatocin PDP wasu ba su ce ƙala ba.
To me yasa ba su ce ba?
Alhaji, in ka dushu ka yadda kenan ga fahimtar mu. Kuma in sun ce ƙala, ai kamata su yi to su yi wa mutane su haɗu duk arewa, duk arewa, da Kebbi da Sokoto da Zamfara da Katsina da Niger da Kano da ina, duk su ce kai, da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan Labour da ɗan gwasu shekaru ba mu yadda ba.
To amma ka san fahimta fuska, in su sun wa kunshin dokar kallo ta cewar akwai alfana a ciki fa.
Sani su sun yi kowa tunani, don mutane da sun ka zana da gwamnoni da malaman mu na addini da sarakuna, su duk su sun yi kowa tunani da suna yan majalisa. Alhaji, ai ka so mun gaske su wakilce mu. Kai da mun ce ba mu so a bari inda mu aka wakilta.
Saboda tsakani da Allah, ga magana da PDP da APC dukkan su kamata a ce na Kebbi sun haɗu wuri guda su ce ba mu yadda ba. Alhamdulillah, na ga ɗan majalisar mu na tarayya Sani Noma ya ta cikin majalisa ya ce wallahi ba su yadda ba. Shi da ya tashi matsayi ya tashi ba kirkire ce wallahi ba su yadda ba da su da sauran 'yan majalisa. To muna zato mun so mu ga haka nan ga Sanata Adamu Aliero da Mallamawa da Mai Doki, amma ban sani ko sun can inda ban sani ba. Baka magana gaskiya ta. Saboda akwai gyara kamata yayi malura arewa ta, kuma na san babu wanda yi son arewa. To da Allah su yi ƙoƙari su ceto arewa daga waɗa cikin wanga ila ha'ula'i.
Alhaji Sani, abin da muka mai da hankali a waccan tattaunawa shine korafi da aka yi da ofishinka na yada labarai na jam'iyyar PDP a jihar Kebbi cewar ba kwa yaba wa ƙoƙari da gwamnatin jihar Kebbi ta yi, illa iyaka sai dai ku wallafa takarda ku ce can ba ya daidai ba, nan gashi nan gashi. Inda ko a bayan nan an yi albashi na doka ta mafi ƙarancin albashi matakin jiha, an samu albashin ne yadda ya kamata, amma takardar ku bata nuna godiya ba. Illa iyaka an samu 'yan kurakurai ƙanana a matakin ƙaramar hukuma, sai gashi kun yi ta.
Tsakanin da Allah za mu yi adalci ga magana don da ake adala. An yi aiki jihar Kebbi kuma mun yaba da aiki. Da aka yi.
Masha Allah. Haka ake
Ba haka aka son haɗe ku, to an yi aiki kuma mun yaba.
Ka karɓi gyara kenan.
Don misali, ko shigo garin birnin Kebbi ya san ba wadda take na yanzu ba. To amma akwai abin da aka ce aikin baban giwa.
Kuma.
A bari in baka wani misali. Daga Mai shekarar 2023 zuwa Nuwamba shekarar 2024, gwamnatin jihar Kebbi ta anso kuɗi waɗanda ta kasuwa daga abin da aka ce ma FAC, wannan hukuma mai raba daidai na tattalin arziki. Ta samu kuɗi naira biliyan 147 da miliyan 164 da 898 da kuma kwabo takwas da kwabo 830. Ƙananan hukumomi su kuma gaba ɗayansu daga wannan lokaci wanda na ambata a sama, wato ma'ana daga Mai da an ka karɓi mulki zuwa a 2023, shekarar 2023, Yawa, har zuwa watan Nuwamba wanga da ya wuce yanzu, ba muna Disamba ba, 2024, ita kuma ƙananan hukumomi sun samu naira biliyan 92 da miliyan 152 da 582 da kuma kobo 47, wanda yake idan ka haɗa jimlar wa'yan kuɗin gaba ɗai da na ƙananan hukumomi da wanda gwamnatin jiha ta samu ko, wato zai baka naira biliyan 239 da miliyan 316, ka gane, da naira 561.
Lokacin shiga ofis.
Naira biliyan 237 biliyan da miliyan 316 in ka haɗa ƙananan hukumomi. To a ɗauka mu yadda an yi aiki, to duk aikin da aka yi jihar Kebbi da albashin da aka biya, ka ta in kana aka quantifying ka gano, don mu gano, ka ɗebe abin da an ka yi na aikin da an ka ce an yi cikin kuɗin ga, ko ba gane ba, ka gani shin kuɗin ga da an ka samu sun yi daidai da aikin da an ka yi? In ba su yi daidai ba, ina sauran kuɗi?
To ina ka samu wannan alƙalama?
A sha ɗan siyasa nake ba, kana ba ana ce maka investigative journalist ba?
Eh.
To ni ma investigative politician.
Kuma ka binciko daidai.
Ko yan ga kuɗi da nika magana wa Alhaji, in kada kai aje a bincika ga abin da ake so kasuwa ko shi an ka ba da kuɗin local gama ko da wata ana bugawa, kuma yanzu ka ta kai browsing kai da lundi kana gani ya sauka.
Kakka ɗau data fa ba daidai ba.
A sha, in ban daidai ba sai a gyara ne.
Eh.
In ban daidai sai a gyara. Eh, abin ci a ba in ban daidai ba sai a gyara, ko ba gani?
Amma dai ga binciken
Ga bincike na ni. Ko na ba bisa ga kuskure nake ni kila, amma da abinci ga a gani, ka gane? To saboda shi ce maka da aiki mun yadda, to mu ɗauki an yi aiki quite alright.
Kuma kun yaba, kun gode.
Ka gane? Mun gode saboda jihar muta.
Na'am.
Ka gane? To amma a dubi kuɗin da an ka samu da waɗanga ayyuka. Yanzu ba ana an fara zagin ana hukumomi ba? Ba an yi guda uku ba yanzu. Cikin su wacce an ka buɗe ko rijiyar murtsatse, duk kuɗin da suka samu ana hukumomi, rijiyar murtsatse wacce an ka buɗe. Wato Najeriya ita APC da sama ta ƙasa ta duk haka nan take.
To kuma kayi bincike ina sauran kuɗin suke a binciken
A wannan kuma ba lura ta ba. Ni daga abin da na gani, kai ɗan jarida na baka ɗan abin da aka ce ma ya stick ko, to ka taka binciko, in ka binciko sai ka to Sando da ya ga rediyo ya ce kaza, mu ko mun gano kaza. Ka fahimta? Wannan shine kasi alamai.
A martanin da kuka bayar na batun dungushen albashi da aka samu na matakin ƙananan hukumomi, an ga kuna ta sa'in sa da NLC da NULGE.
To abin da ya bani mamaki ni wai Mu dai jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai rajista, kamar jam'iyyar APC jam'iyya mai rajista. Kuma mu mun ce abin da an kai na ƙaramin albashi bai yi ba, don an samu kurakurai. Saboda ga jama'ar gada an kawa suna turowa saƙonni ga kasa da zumunta cewa ga albashin da an kawa. Wallahi yanzu ka ina su sun hidda ɗari wa'anda an kawa. Sunayensu da komai nasu mai so to iske nan bashi. Abin da suka samu wani wuri ya yi ƙasa. Wani ya samu kwata wara daidai. Wani ya samu ya ƙasa. Wani ma shi maimakon a bashi rage mai an kai. Shi ko wani ba a ko bashi ba. Kuma har yanzu akwai matsalar gana wasu ba su ba su albashin su ba. Ka gane? To shine sai muka ce to ya kamata a sa shi mai girma gwamnati tunda ya riga ya ba da dama to ya bincike masu mai aiki.
Na'am.
Ka gane? Wani lokaci shi gwamna kamar Allah na tuba, bari mu mai adalci. Ana wasu cin amana ta yi. Ni ka fahimta ta. Yanzu misali matsalar da mun ga ce ga ta akwai ta. Ga mutanen da an kawa da ƙananan hukumomi da su malaman makaranta sun ce akwai matsala, albashin su bai daidai ba, wasu ba a ba su ba, wasu an rage musu. Amma wai kai shugaban NULGE, shugaban su wanda ka wakilta su, wanda su ana ɗiba honorarium kuɗin su ana baka, wai ka kuma ka ce komai ya daidai. Shi wanda aka ba ya ce bai daidai ba, kai ko wanda ka ce maka mai wakilta ce ka ce an daidai. Sannan ka komo ka ce wai o akwai malaman makaranta jihar Kebbi kusan dubu a 90 da wani abu ko 60 da wani abu ya ce, wasu kuma su ko sun kai 30,000, shi da sa abin da ya kuɗi. To ka gane in kana son ka taimaki kanka, ka taimaki su wanda kaka wakilta, ka taimaki mai girma gwamna, sai ka ce mai girma gwamna lalle an ba da mafi ƙarancin albashi kamar da muka yi zanar ku. To amma cikin yawan adadin mutanen na dubu 90 da wani abu ko 30 da wani abu, to daga cikin su 15,000 albashin su ya yi daidai, 13,000 an rage musu, 15,000 su ko ba su ko gani ba. Ka ba gona tablet kuma ka taimaki mutanenka, amma ka kuma ka ce a komai ya daidai. Sannan kuma duk wanda ada korafi wai ya ta samu darakta finance na lokacin gama shi ko ya ta doka ya kai shi kai ma a ma'aikatar ɗan hukumi da masarautu. To shi yanzu mallamin makaranta da a can cikin bangola misali, ina ya ga damar zakwa ya zo ma'aikatar ɗan hukumi ta ce ga matsalar da an samu. Kai ɗin ga kai kamata ka ce a kawo ma, don kai hake wakili ne ko? In aka kawo kai ku suka ɗauka ka ce ka kama mai girma gwamna. Ai zaman da gwamna kai wajen tattauna tsakanin da kai suka zama ba da su ba. To nan shine abin da ba maki ita NLC yaushe ta zama mai sada watsa labarai na gwamnati jihar Kebbi, ko ba gani ba? Shi na muka ce ita ko in kuma sun daga ta shigo siyasa tun na ga ta haida wata takarda, muka ce to mu yi siyasa da ita in ta kuma political party. Mu da abin mun ga sani NLC da ita da NULGE suna wa ma'aikata hidima bisa ga tsarin doka ta ƙasa. Don haka siyasa ba ta su ta ba, they are not partisan. To amma sun zo suna magana a madadin gwamnati, kuma aka kuma ko shigan jawabi sai gashi kuma mai ba da bayani da yawun gwamna Ahmed Idris kuma shi ya magana a madadin NLC. To duk abin kaga an barkace shin wa ka magana a madadin wani? Ita NLC ita ta koma Ahmed, shi ko Ahmed ya koma NLC, ni ban gane ba.
A ƙoƙarin a haska muku cewa ga zahirin yadda abu yake ne.
Alhaji, ba haka nan ake ba, ko mina da tsari aka kuma bisa manzali ne. Ai mu da ka magana, ni ina ka magana, wani ya samu takarda hannu, amma an gashi bugu, an gashi maimakon ma a ta ga issues da malaɗe akai, kuma sai ka an ce Sani Dododo. Ni ba ni magana da nake nan wa ba wai ina ta ni zama na Sani Dododo, a jam'iyyar PDP ta ka magana. Don haka kuskuren da ake da dama sai a ce Sani Dododo.
Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum daga gidan rediyon tarayya ne Kuti FM Birnin Kebbi. Ga shiri na musamman zamu gabatar muku tare da Honorable Nasir Umar Langu, tsohon zonar sakatare na jam'iyyar APC Kebbi Central, yanzu haka special advisor, mashawarci na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Kauran Gwandu, fannin kula da tsofaffin ciyamomi da kansiloli na jihar Kebbi baki ɗayansu. Za mu yi tattauna da shi ta musamman, da haka masu sauraro su biyo mu sannan a hankali domin jin yadda wannan ganawa za ta kasance. Honorable, ga mu ga ka sallama da masu sauraro.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haji Umar, kwana biyu, ina godiya.
To alhamdulillah. Yanzu wannan gwamnati taku ta jam'iyyar APC jagorancin Kwamarar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wato kun kai sama ga shekara ɗaya da rabi ana hidima ga jama'a. Ko alƙawuran masu zaɓe sun fara cikawa, kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Alhamdulillah Allah, Haji Umar, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Dr. Nasir Idris kuma gwamnan jihar Kebbi, masha Allah da samun shi. Allah muna godiya gare ka. Tsakani da Allah, gwamna Kauran Abdullahi Gwandu ya zo da zil, ya zo da zimma na aiki kuma ya yi aiki. Na tabbatar da Kalgo ka fito yanzu nan har ka shigo Bakin ƙofar gidana ayyukan da Ƙauran Abdullahi Gwandu na ya yi kake saman su kuma kake gani, kuma haka kuma za ka je cikin has da mutuntawa da Ubangiji. Ni na ganin in mutum ce tsaya faɗi ayyukan da Ƙauran Abdullahi Gwandu ya yi, sai dai ya faɗi wanda ke faɗi. Wasu kan sai dai ka a sanya da addu'a. Garin Birnin Kebbi, Ƙaura in ma haka ya bar mu, shekarun da aka yi baya ya cinye su gaba ɗaya. In ma haka ya bar garin Birnin Kebbi, alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka mu da alheri. Garuruwa ko kuma ce lokacin gama ƙananan hukumomi yanzu ya hara. Na tabbatar kai ɗan jarida ne, kai shaida ne. Halin da ake ciki yanzu ga an shiga wasu lokacin gaman da yawa. Misali, zan faɗa ma, duk da na so sai gaba in yi magana su kaɗan na, amma dai zan faɗi abubuwa da dama waɗanda ya kamata a ce ko kuma ka gane su, kuma al'ummar jihar Kebbi sun gani kuma sun shaidi cewa Ƙauran Abdullahi Gwandu gwamna ne wanda a arewa da kyar ka samu fi irinsa. In ka koma, in ka kalli gehen wutar lantarki, sola, hanyoyi, cewa da tituna kenan, in ka dibi asibitai, sannan da taimaka ma al'umma na ganin sun tsayu da kansu, ba su tallafi maza da mata, budare da kuma zauraye, tsohi, duk Ƙauran Abdullahi ya yi iyakan shi. Don haka Ƙauran Abdullahi, abin da muke cewa shine Allah ya saka mana Ƙauran Abdullahi Gwandu da na alherinsa.
Kana da ƙwarin gwiwa 100% kun fara fita kunyar masu zaɓe?
Allah ya sani. Yau a ce ni Nasiru Lungu ne a gwamna, da kyar zan iya wannan aikin da yi. Saboda haka na tabbatar mutanen jihar Kebbi za su baka shaida. Kai, ba mu taɓa samun gwamnan da muka kuma gida mu yi hadda mishari irin yanzu irin samu Dr. Nasiru Abdullahi Gwandu ba, saboda ayyuka bayyane suke. Bari baka misali. Na ji ana ta magana secretariat. Secretariat wa ya kamata har yanzu mutane su gane wa. Haji Umar, na san za ka yi magana, shi yasa ni so tare kama in yi ta da kaina. A tsohon gwamnati sai na samu ɗakin gari ya zo ya yi gini, ya kai rufi. Amma kana sane da cewa ko da aka yi ginin nan, jikar siminti tana nawa? Tana ₦1,200. Atiku Bagudu ya zo shi ya yi plastering nata. Ina jin an fara sa wasu tagogi, wasu wurare da ƙofofi. Misali, Ƙaura Abdullahi Gwandu ya zo shi ya yi tiling nata, aka yi POP, aka yi furnishing nata yanzu nan, aka yi duk abin da ya kamata a yi cikinta. Wuta da tituna cikinta da masallaci da komi, Ƙaura Abdullahi Gwandu ya kammala. To mutane na ta magana cewa an sa kuɗaɗe sun yawa, ana ganin cewa sun yi kusancin abin da aka gina ta. To na tabbatar da duk wanda an magini ko kuma da za ka samu fenta ɗai ko mai tiling, ka tambaye shi cewa nawa ya kashe yanzu aikin da aka yi nan cikin ma'aikatar, ka kimanta ginin da an kai lokacin Sa'idu, kuɗin su fa za su kima ginin nan da an kai, kuma yana rantsuwa da wannan. Saboda haka Ƙaura Abdullahi Gwandu ya iske aiki ya kai kashi 80, amma 20 ɗin shi za su cinye kuɗin 80 nan da aka yi. Kuma yana ja da kowa, duk wanda ka so ya da ya ta ya zauna ya yi lisayin wannan abin. Saboda haka muna godiya Ƙaura Abdullahi Gwandu. Ƙaura Abdullahi Gwandu ya kawo muna yanzu ga sai in hita da mota ta in tafi Kalgo ba tare da na ma buɗe wuta da daddare kenan, ba tare da na buɗe wutar mota ta ba. Shi ma ci gaba na don ƙarin kula da harkar tsaro. Ƙaura Abdullahi Gwandu, Allah ya saka da alheri. Ƙaura Abdullahi Gwandu ya kawo muna ci gaba na kawo mega schools. Ana nan ana gina su inda ɗan talaka bai da ko sisi, in dai haziki na za a zaƙulo shi daga cikin gidansu, a kawo su, a haɗa su, a ba su ilimi kyauta daga primary school har tertiary. Na tabbatar Ƙaura ya wannan tunani saboda zama ne ɗan talaka kuma tsohon malami. Haji Umar, wannan ba ci gaba na mana, ci gaba na wanda mun kai ba gwamnatin da an kai da tun daga soji har a ce a samu su. To mun gode duk ayyukan da sun kama, wallahi duk sun yi, kuma gwamnatin nan tare da su muke, tare da su an da mu an kai su, amma dai tsakani da Allah mun samu gamsuwa ta tsakani da Allah da Ƙaura Abdullahi Gwandu.
To, idan muka dubi abin da ya shafi fannin albashin ƙananan hukumomi da malaman firamare a jihar Kebbi, watan da ya gabata an samu ƙorafi matuƙa. Honorable, tsohon malamin makaranta kake kuma masanin gwamnati ciki da bai, ɗan siyasa. Me za ka ce dangane da wannan matsalar ƙalubale da aka fuskanta?
Haji Umar, ka yi sauri. Da ni na ji maganganu da dama sun yi ta fitowa gehen 'yan adawa na PDP, wanda yake aiki ne na 'yan Labour, NULGE da NUT da sauran dai ƙungiyoyi na ma'aikata waɗannan kasa su yi wannan aiki. Ni kaina in ni ce ga abin da ke hannun na yi sauri, duk da sun hito sun yi bayani, amma zama na Ina ɗaya daga cikin advisor na mai girma gwamna kuma under Ministry for Local Government. Gwargwado na san yadda abubuwan ka tafiya. Tsakani da Allah, gwamna ya nuna gwarzon Usmaniya ne, kuma ya nuna gwarzo ne na ƙasa baki ɗaya. Saboda ba mu taɓa, gwamnatai da dama sun yi ƙoƙarin sun yi abin da ya yi. Ina tunanin gwamnati ta yi Usman na samu ɗakin gada an yi wajen wata 3 LGA da local government ba su albashi kan a yi ƙoƙarin a ga yadda za a iya sa ƙara masa wani abu, an haka sa. Gwamnati Atiku Bagudu da ta zo ita ma ta yi nata, tasa mutane da dama daga cikin waɗannan, daga cikin yanzu sabon PRO da akwai na PDP yana cikin committee ɗin da an kai suka shiga local government, local government don su yi gyara ga wannan abu, an haka sa haka na an ka ta yi. Kuma haka aka bar shi ba a yi komi ba. Amma Ƙaura Abdullahi Gwandu da ya zo yi wanga abin, kuma na tabbatar local government da LGA kashi 75 bisa 100 sun samu ƙarin kuɗaɗen su. Waɗanga 25 da aka ganin cewa akwai 'yan matsaloli ba a rasa su. Amma ina da ni shaida nake. Yanzu misali Birnin Kebbi local government nake. Yau kwana 2 Allah ya sani ya ma'aikata na tawa da kukan cewa wasu su ce albashin su bai samu karuwa ba, wasu ce har yanzu an yi omitin nasu. Na kira da ta fa nan jiya shin don Allah mi a gaskiya lalura, na ce min wallahi wata satin gaba ɗaya da na ɗaya na kama dan korafai. Aiki na wanda an kai shi dole a samu korafi. Kuma korafin ba wani korafi na ba wanda za a ce a gashi ba a biya, a'a, duk wanda adda wannan matsala shi na sun ka haɗa gaba ɗaya. Kuma na tabbatar da yau Litinin, jiya da marace akwai ɗaya daga cikin tunanin guda ya ce min ya da ta local government an ba ya tabbacin cewa yau Litinin yana ganin albashin shi sa. Saboda haka ni ina ganin kamar sauri na mutum ya to ya taɓa batun cewa an kasa. In an ce abu ga kashi 100, in kai 75 ai ka kai 100. To balle waɗannan 25 insha Allah su ma za su samu kuɗaɗen su.
Zagaye da mai girma gwamna ke yi zuwa ƙananan hukumomi na jihar Kebbi daban-daban kamar yadda aka tsara jadawali. Menene hikima wannan zagaye, kuma an fara korafin cewar inda kuka je ba a ƙaddamar da wasu ayyuka a wasu ƙananan hukumomin, tunda wala Allah ayyukan na kusan takaita ne kawai iya cikin garin Birnin Kebbi?
Haji Umar, to ban so in yi magana abin da ya shahi abin da na ji gaskiya ɗan Umma Abba ya magana ba. Saboda yayana ne. Ina so in mutunta shekaru yanzu, amma dai dole ne in yi magana a kai. Ya yi magana cewa a ayyuka da muka je mai girma gwamna ya zagaye guda a lokal gama uku babu inda an ka je an ka assasa ko an ka buɗa. Amma dai na san su mutanen jihar Kebbi sun san kayan mai girma gwamna ya je Argungu ya ta ya kaddamar da ayyuka wajen kusa uku na yin tituna da asibitai. Saboda haka sannan ya taɓa zuwa kuma a wajen sau biyu shi ma. Ni ina ganin duk wanda mai girma gwamna ya yi fa ya je ya ƙara godiya ga al'umma ga haɗin kan da suka samu na. Wa'annan ayyuka ya riga ya ba da ayyuka kuma ko shiga garin Argungu ya gana na aiki haka Augi. Sannan in ya je zai faɗa lokacin duk zuwan garin kai guda uku, duk inda ta sai ya yi magana akan cewa ya zo ya ƙara godiya ga al'umma wannan local government na mutunta da suke yi. Sannan ran da cika shekara 2 a matsayin shi na gwamna, duk ayyukan da zai kowace lokacin gama za a fitar su, ka zo ka kani da kanka, za a sake shi ga screen, ku yan gidan rediyo daga talabijin su faɗa ma duniya ga abin da ya yi. In akwai wani ganin cewa ba daidai ne ba daidai na. Ai Ƙauran Gwandu yanzu ya wuce hawa ya na to in kaza, jira ka ga aiki shi da ya ce in ina. Don haka ina so in shi da Allah su yi haƙuri su jira su gani, saboda abin da ya sa ni magana ga kai ko yanzu ga shine ya ɗan yi wata magana wadda ban so in yi ta ba, amma tun da ka zaƙulo magana zagaye ina son faɗa ma. Ya ce an bar siyasa analog, digital ake. Wala ya faɗi gaskiya kuma tabbas haka ne. A matsayin shi na jagoran siyasa jihar Kebbi baki ɗaya kuma ɗan mazaɓin Marawa, na san akwai mutum fiye da bakwai waɗanda in na zano su gaba ɗaya, kowane su yana iya faɗin ayyuka da ya na tasiri masu ma'ana ga al'ummar shi. Wasu sun yi ƙoƙarin kawo ayyuka daga gwamnatin jiha su kawo cikin mazaɓa ko unguwarsu don al'ummar su hana da su. Wasu sun hidda kuɗaɗen su sun yi, misali in an ka kawo irin jagaban Abdullahi Gwandu, an ka kawo irin ɗan Malikin Wasaku, Maboki na irin su Mizuwahu, irin su wajen mutum bakwai waɗanda sun irin su na Maroko, duk sun kawo ayyuka waɗanda al'umma suna nuna amfana da su. A yi tabbatar mu ya kurkutun su. Yanzu ka to gangaren ama kace mi Nasiru Longo bai za a gwada ma ayyuka da dama waɗanda ya kawo daga jiha waɗanda ya kawo cikin garin gangaren ama. Kawo tituna da taimakawa irin su masallatai, taimakawa ga sunan an kawo su babu iyaka. A sama ma yara aiki gwargwado gangaren ama za su waɗa ma cewa lalle an samu ɗansu gwargwado abin da sawaka abin da Nasiru Longo ya yi cikin Longo bai a riƙe mukamin kujera tun arma aliyu nika magana har bisa ga yanzu ga wanda shi an yi ayyukan garshi da yawa wanda ya kamata a ce shi ya gago ko bayan presidential sun yi bun gaba da shi. Saboda kamar da ce analog an bar ta an kuma digital, to digital shine ka kawo ci gaba ga al'umma ka. Mi an ka taba kawo gago bayan presidential lodge, mutum ya fara kallon abin da ya yi shi kamin ya kalli abin da Gwamnati za ta yi ma mutane. Zaman ka na gwamnati tun Adamu Aliyu Hafizu don koci ya shekara bakwai bakwai cikin ta. To zama ne na nan da mi da mi ya kawo mu al'umma ta yi. Mu kuma mutum bari abin da muka kawo mu al'umma mu. Saboda haka kamar yadda ya magana akai, Ƙauran Abdullahi Gwandu zai ci gaba da taimaka mutane. Kuma taimako, bari baka misali, na sani yanzu halin da ake ciki, kana aika mutum he da 5,000 waɗanda sun amfana da gwamnati Ƙauran Abdullahi Gwandu da tallafi na su tsaye da kansu na jari. Yau in ka kalli 'yan siyasa ɗai, na tabbata kai da mutum 5,000 ɗin nan sun samu wasu advisors ne, wasu kwamishinoni na, wasu SA ne, wanda yake ba taɓa samun gwamnati ta haka nan ba. Na ɗaya kenan. In ka kuma gehen 'yan kasuwa, ya ba su tallafi na kuɗaɗe wanda yake yanzu ga ba don in Allah ya kaba mu irin Ƙauran Abdullahi Gwandu ba, wallahi da yanzu wasu a wasu suna nan waje.
Cikin minti ɗaya, da me za mu rufe wannan tattaunawa? Fatan ka ga wannan gwamnati taku da ake tunkarar shekaru 2, me al'ummar jihar Kebbi za su tsammata game da Kauran Gwandu?
To, Kauran Gwandu Allah ya saka mishi da alheri, sannan kuma za su ga ci gaba wanda cikin shekara 4 da zai yi na farko, insha Allahu za su mamaye wasu shekara 20 da wani abu da an kai baya. Ina da ja kuma ina da kallo da Ubangiji yana a abin da kamata mutanen mu su sa gaba shine addu'o'i na Allah Ubangiji ya kama mu Ƙauran Abdullahi Gwandu. Addu'o'i na zimman da to da shi, kada yan adawa su sa ya girgiza ta ƙone ya tsaya mutane kamar yadda ya zo da shi.
Tsohon zonar sakatare Kebbi Santaral na jam'iyyar APC, yanzu haka mashawarci na musamman ga gwamnan jihar Kebbi fannin inganta rayuwar tsofaffin ciyamomi da kansiloli a jihar Kebbi, Honorable Nasir Umar Lango. Da fata an ji daɗin kasancewa da wannan tattauna tamu. Madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa, Umar Sani Ƙofar Na'isa daga Equity FM ke muku fatan alheri, a wani lafiya.